Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 2 ga watan Ramadana, shekara ta 1442, hijirar fiyayyen halitta, Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa garin Madina, wanda cikin ikon Allah maɗaukakin sarki a yau Allah ya taimake mu mun kai azumi na biyu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya muna daga cikin waɗanda Allah yake karɓar ibadunsu. Idan ba mu manta ba a jiya, ishiru ustazu aran ma ishiru, in ba a manta ba a jiya mun yi bayani dangane da falala ta ainihin watan Ramadana, wanda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani bisa kuma mai Qur'ani ya gaya mana game da azumi. Da haka ‘yan uwa musulmi, insha Allah subhanahu wa ta'ala ya za mu yi amfani da wannan damar mu yi bayani a taƙaice dangane da menene ake da buƙata mai azumin Ramadana ya aiwatar a lokacin da yake ɗauke da azumi a bakin shi. Ana da buƙatar kamewa. ‘Yan uwa, in ban manta ba, na yi mana bayanin cewar dukkan gaɓoɓin jikin ɗan adam ana da buƙatar su yi azumi. Ido ya yi azumi, baki ya yi, kunne ya yi, gabanka gaba ɗaya su yi. In aka ce azumi shine ka kame, kamar yadda ka kame bakinka ka bar ci da sha, so wajibi ne ka kame gaɓɓukanka daga aikata aiki na haramci, domin Allah ya yawaita maka lada bayan ladan azumi, kuma ya yawaita maka ladan ibadun da gaɓoɓinka za su yi. Ana da buƙatar mutum ya kame bakin shi min al-akhali wa sharb, ko daga ci da sha, mutum ya kame farjinsa. So haka ake da buƙata mutum ya kame bakinsa daga ainihin zagi da ainihin batsa da gulma da munafurci da dukkan wani abu na alfasha. Abinda ake so bakin mutum ya ɗabi'antu da shi yayin da yake ɗauke da azumi shine tasbihi, shine salatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karatun Alƙur'ani da dukkan waɗansu nau'o'i na zikirai da suka tabbata bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana da buƙatar ka yawaita su. Gwargwadon yawaita su da kai, gwargwadon yawaitar ladanka zai zama ga ladan azumi, zai zama kuma ga ladan ainihin karatun Alƙur'ani. Ko shakka babu, mun riga da mun sani cewar ana da buƙatar mafi ƙaranci mutum ya ainihin sauke Ƙur'ani a watan Ramadana. Akwai wanda bai iya karanta Ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi ba, to amma kila ya iya wani abu daga cikin abin da ya shafi Ƙur'ani. To ina baka shawara, idan Allah ya sa ka haddace surat, ka iya karanta Suratul A'la zuwa Nasi, ma'ana kaga izufi ɗaya kenan. So idan ka karanta daga A'la sabbi zuwa Nasi, kaga an same ka da izufi ɗaya. Idan ka ƙara, an same ka da izufi biyu. To kai ta maimaita ta, kai ma ka samu koda izufi 60 ne, don ka dace da ladan falalar karatun Alƙur'ani da ake da buƙata a watan azumi. Saboda a watan azumi duk harafi ɗaya idan ka karanta a cikin Alƙur'ani sai an baka lada guda 10. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ma'ana, romo da garaɓasan da ke cikin watan azumi idan aka yi karatun Ƙur'ani ya fi romo da garaɓasan karatun Ƙur'anin da aka yi a wajen watan azumi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ana so mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani. Sannan ana da buƙatar mutum ya kame idonsa daga kallo dukkan wani abu da ko na alfasha ne, musamman kallon fina-finai. Akwai mutumin da shaiɗan sai ya yaudare shi ko yaudare ta, sai ya zama to shi dai in dai yana azumi, to in yana so kai ji wahala azumi shine ya je ya kunna kallo, ya kalli kasan na ɗaya, ya kalli na biyu, ya kalli na uku. Shaiɗan ne, ribatar shaiɗan ce. Sai ka ji wai in kai kallo ba ka da ma'ana azumi ba zai dame ka ba. Ko shakka babu, wannan shaiɗan ne yake neman ya ribace ka, ya raba ka da wasu alkhairai da ya kamata ka samu. Haka da ana buƙatar mutum kunnen sai azumi, ma'ana ka toshe kunnen ka daga sauraron dukkan wani abu na alfasha, waƙe-waƙe da sauransu. Ka yi ƙoƙari ka toshe kunnenka, ya zama duk abin da za ka saurara abu ne mai kyau, sai ya zamto bakinka ya furta alkhairi, idanka ya ga alkhairi, kunnenka ya ji alkhairi, lada sai ya taru ya maka yawa ga ladan ainihin azumi. Yana daga cikin abin da ake da buƙata mutane su yawaita lokacin da suke azumi. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da zaka zo kana azumi na watan Ramadana, ko da ma ba na watan Ramadana ba, sai wani zo takale ka da faɗa, to kar kai faɗa da shi, ka ce masa ni ina azumi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce. Saka ana da buƙatar mutum ya kame domin ya samu ladaddaki masu ɗumbin tarin yawa, masu kuma ainihin albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yan uwa, da menene da menene yake karya azumi? Ko shakka babu, ci da sha kamar yadda muka sani yana karya azumi. Kuma ko mun gane.
Haka nan kuma duk wani abu da zai fita daga al'aurarka, matuƙar mani zai fita daga al'aurarka, ko shakka babu ka sani cewar azuminka ya warware. Akwai mutanen da suke yin wasa da al'aurarsu har su fitar da mani. Duk wanda ya haka da gangar, ko shakka babu azuminsa ya kare, sai ya yi azumi guda 61. Wata mata ta yi gaba wasa da al'aurarta, duk matar da ta yi wasa da al'aurarta har mani ya fita, to azuminta ya kare. Akwai kuma mata da mijin da za su zo su rinka wasanni waɗanda suke ba na daidai ba, wasan da zai sa ta je na sha'awar ta, tana sha'awar har ta kai ga mani ya fita daga jikinsu. Ko shakka babu duk wanda ya haka shi ma azumin sa ya kare. Muna roƙon Allah ka mana tsari. Matarka ta taɓa ka, ko ka sumbace ta ko ta sumbace ka, ba zai zama dalili daga cikin karyewar azumi ba. Ma'ana kamar da waɗansu suke faɗi cewar mace ma taɓa ka azumin ka ya kare, ba gaskiya ba ne. Za ka dan mace ta taɓa ka ko dan matarka ta sumbace ka, wannan ba zai warware maka azumi ba. A abin da dai kawai ba a da buƙata wani abu ya fita daga jikinka. Jama'a, ko mun gane? Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ɗanɗana abinci ga matar da take azumi yana karya azumi? A'a, baya karya azumi. Misali kamar ta dafa abinci tana so ta ji ya taste ɗin shi yake, yayi daidai ko bai yi ba. In za ka yi hamma ka rinka sa hannunka, ka ji ko? Kan gane ko? Ma'ana tana so ta ɗanɗana, idan ta ɗanɗana, ko shakka babu baya warware mata azumi, matuƙar ba ta haɗiye shi ba ne. Jama'a, ko mun gane? So kada wata mata kuma ta je gurin ɗanɗana ta haɗiye ta ce ni na ce. A abin da muke cewa shine ɗanɗanan kada ya wuce kan harshe, kada ya wuce iya baki. Allah madaukakin sarki samu da haka ɗanɗana wani abu baya warware azumi, ko mun ɗacin abin, ko mun borinsa, kuma ko mun zaƙinsa. Sannan amai baya warware azumi. Ma'ana kana azumi sai ka sheƙe da amai, to ko shakka babu azumin ka bai warware ba, azumin ka yana nan. Sannan kuma allura, misali baka da lafiya sai ya zamto cewar an maka allura, to allurar da aka yi maka a jikin matakar ba mai sinadarin abinci bace, don kusan akwai allurar da ake mutum a madadin abinci, irin wanda suke tsananin ciwon da ba sa iya cin abinci. To matakar allurar ba mai sinadarin abinci bace, azumin ka nan bai warware ba dan baka lafiya, amma allura azumin ka nan. Haka nan haɓo baya ainihin warware azumi, amai baya warware azumi, haɓo baya warware azumi, haɗiye yawu na baki baya warware azumi, haɗiye mazinarka da take cikin hancin ka ba ta warware azumi. Jama'a, ko mun gane? So da haka akwai waɗansu ababe da yawa da shari'a ta sauƙaƙa wa mutane, bata ainihin takura wa mutane ba akai. Da haka ƴan uwa mu ƙoƙari mu san su, mu kuma ainihin kiyaye su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Abu na ƙarshe a yau, idan mutum ya ɗauki azumi, bayan ya kai azumi, ana da buƙata, yana daga cikin sunna ya gaggauta ainihin buɗe baki. Akwai mata musamman waɗansu ga suna sun kai azumi sai ka samu sun ƙi za su yi buɗe baki har sai in sun kai ƙarshen, sai ga har ma a yi magariba ba su buɗe baki ba, suna ta fama da aikin girki. To duk mutumin da lokacin shan ruwa bai sha ruwa akan lokaci ba, ko shakka babu ya rasa lada na shan ruwa da gaggawa. Sai na Umar yake cewa mutane ba za su gushe ba suna kan aiki na alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki, sannan kuma su jinkirta shan ruwa. Addu'ar da ake yi bayan an sha ruwa, ustaz ya haƙuri. Abin addu'ar da ake yi bayan an sha ruwa ita ce: zahaba zama'u wa batalatul urqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kun ji? Zahaba zama'u wa batalatul urqu wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u, kishi ya tafi. Zahaba zama'u wa batalatul urqu, jijiyoyi gaba ɗaya sun bubbuɗe, ƙofofi ko ina ya buɗe na jijiyoyin jikinka. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata in Allah ya so. Wannan ita ce addu'ar da ake an sha ruwa. Kada a manta da Allah, duk wanda ya sha ruwa ya wannan. Kuma ana yin addu'ar ne bayan an sha ruwa, ba wai kafin a sha ruwa ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah madaukakin sarki sanya mana albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka tattauna da mu da ku, Allah madaukakin sarki ya sa mu tarayya gurin lada. Yau muna tare da wani babban bako aran ma gashi nan. Wannan shine ake kira da suna Abdulkadir, amma ana kiran shi da suna Muallim. Zaka yana da buƙatar addu'ar ku wata rana Allah ya sa shi ne yake wannan wa'azin da muke. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da wannan nake cewa za mu taka birki a nan, sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe kuma sai mu tashi daga inda muka tsaya. Ka ce mutane assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum. To jama'a, insha Allah sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hada fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Baka.